Wanda aka amincewa ya mai da amana sai ji tsoron Allah. Da aka faɗa masa ya ce to kuma yana za ka kai wa in kana du usratin, shi wanda ake bi ɗin. Allah ba ta wa in kana du usratin fa naziratun ila maisara, na ce ba ni da shi, ba ni da shi. To haka alqur'ani yake da at-tawazun, balance, adalci. To kaga nan sai aka ƙara dawowa can gurin da aka ce kar su ki, sai aka ce kuma wala yudarra katibun wala shahidun, kada a cutar da mai rubutun, kada a cutar da mai ba da shaida. To fa in taf'alu wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum, idan kuka aikata wato wannan rashin abin da Allah ta'ala ya ce kar ku cutar da su, in kuka aikata haka fa innahu fusuqun bikum, to haƙiƙa wani fasikanci ne tare da ku. Alfusuq ko kuma alfisku shine alkhuruj an da'a, fita daga yi wa Allah ta'ala da'a. To da wannan mala yake cewa ashe wani lokaci a tattare da zati na mutum ɗaya kakan sami halaye kala-kala a tare da mutum ɗaya kuma, tunda fusuqun bikum wani fasikanci a tare da ku, kaga bayansa akwai wata ɗabi'a kuma za ka iya samun wani a tare da shi akwai fusuk, wani lokaci kuma a tare da shi akwai adala ɗin, a tare da shi kuma akwai haƙuri, wani lokaci kuma a tare da shi akwai rashin haƙuri, ko a tare da shi ka same shi wani lokacin akwai ha'inci, wani lokaci kuma akwai, akan samu haka. Ba lallai ba ne ba ka samu mutum ziryan amini ko ziryan kha'ini, yakan haɗa saboda faɗinsa fusuqun bikum, wani fasikanci bikum a tare, ba an ce ku fasiquna ba ne ba, ba irin wannan ba, ba wa antum fasiquna ku fasikai ba, a fusuqun bikum wani nau'in fasikanci ne tare da ku, a yayin kuma da akwai wata sifar sabanin haka. Allah ta'ala ya ce a wattaqullah, ku ji tsoron Allah cikin wayancan hukunce-hukuncen, ku kiyaye su. Wa yu'allimukumullah, Allah ta'ala kuma yana sanar da ku wayannan hukunce-hukuncen. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai. To a cikin wannan ayar wacce ita ce atwalu ayatul Qur'an, a gurguje malam a nan shi mas'ala guda 50 ya tara, kamar yadda nace al-Imam al-Qurtubi kuma mas'ala guda 52 ya tara, daki daki, kowace kuma hukunci ne, babi ne. Malam ya ce wannan ayar ta tattaro hukunce-hukunce masu girma wacce take da amfani mai girma. Na farko, tana nuna mana halaccin bashi, ko da irin bai'us salam, irin wanda na faɗa na a karɓi kuɗinka a yi zuwa wani in an yi noma a baka, ɗaya kenan. Saboda Allah ta'ala ya ce idza tadayantum bidainin, tunda ya ce idan za ku yi bashi ga yadda za ku yi, ashe bai hana cin me ba kenan, bai bashin kenan. Tunda ya ce idan idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, to ba ta ya kar ku yi ba, a ku yi din amma faktubuhu, sai ya faɗa muku hukunce hukuncen. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu da na uku, ya ce ba makawa ga wanda zai ba da bashi zuwa wani lokaci, ba makawa lalle ya yi shi ya zama cikin wani abu ayyananne sananne. Bai halatta ba ya yi cikin wani abu wanda yake ba a san abun ba kuma ba ajali, cikin majahul kuma ba ajali. Kaga ayat ta faɗa mana sai an samu abun ma'alu bi kenan. Hukunci na uku, sai an samu kuma akwai ajali. Sannan sai na huɗu, umarni al'amuru bi kitabati jami'i uqudil mudayanat. Lalle sai an rubuta duk wani kulle-kulle na bashin za a ba da shi, ya ban bashi, zan bashi kaza, buhu kaza, kaza kaza, duka a bayyana a ciki duka. Shine wannan al'amru bi kitabati jami'i uqudil mudayanat, imma wujuban wa imma kitabatiha, saboda tsanancin buƙata zuwa a rubuta, saboda ita ba tare da rubutu ba za a iya samun galaɗi, za a iya samun mantuwa, za a iya samun jayayya, za a iya zuwa wanda ya kata kuma zuwa wanda aka bawa bashin ta hanyar tauye za mutane cikin jeji, saboda bai iya mai ba, Bai iya rubutu ba. To lallai ya zama ya iya rubutu har gun waƙafi in za ya full stop magana ta ƙare yayi. Saboda wani lokaci rashin wannan punctuation marks ɗin, alamomin, alamatu tarqim, irin full stop, irin su kwama, irin su alamar tambaya, irin su duka za ka rubuta. Idan a cikin akadin mai ba da bashi ya tambaya, "Shin za ka bani kwano 5?" Sai ka sa alamar tambaya. Shi kuma ya ce, "Eh," ka sa kwama, "Zan baka," ka sa full stop. Duk yayi irin wannan saboda a fitar da shi daidai. To shine lallai an yakuna alkatibu arifan bi kitabatil watha'iq, sannan kuma ya sanya ake rubuta irin wannan yarjejeniyar, ya sani wa ma yalzimu fiha kullu wahidin minhuma, kuma ya san kai meye naka, kai meye naka a ciki, wa ma yahsilu bihi at-tawathuq, da abin da kuma da wannan abin ita wannan yarjejeniyar za ta tabbata, li'annahu la sabila ila al-adali illa bidhalika, ba za a iya yin adalci ba sai da haka. Wa hadha ma'khuzun min qawlihi, wannan duka an ɗauko daga faɗin Allah, wal yaktub bainakum katibun bil adli. Shi kuma adalin ba zai ba sai da wannan rubutun mai kyau. To kuma ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib, shi ma wajibi ne. At-tasi, sai na tara, ya ce idan an sami wato wannan yarjejeniyar da rubutu wanda yake sananne da adalci wanda aka ambata wanda za a yi aiki a kansa, to lallai ko da ya kasance shi da mai shaidar sun mutu, to za a yi aiki a kansa. Ai an gane, in an samu wannan za a yi aiki da kansa. Shine annahu idza wujidat wathiqatun, in dai an samu wannan wathiqa, wannan yarjejeniyar, in dai an same ta bi khattin ko kuma bi khattil ma'ruf bil adala, da rubutu na mutumin da aka san shi da adala, al madhkura wacce aka ambata, yu'malu biha, ayi aiki da wannan wasiƙa, wannan yarjejeniyar, walau kana huwa, ko da shi mai rubutun, wa shuhud, da masu shaidar can, kadamatu, sun me, sun mutu. To yana ga saboda yanayin abin nan, insha Allah gobe kan mu ƙara za mu tashi na 10. Za mu karanta guda 50 masail ɗin a gurguje tunda 'yan kaɗan ne a nan, sai mu tashi na 10. In muka ƙarasa su sai kuma mu shiga aya ta gaba, wacce ita kuma ci gaba ce ta zancen me, in ba a sami mai rubutun ba, an a tafiya ne sai a sami mai farihanul maqbuda. To a nan kuma jingina fa take zuwa. Sannan za mu ga wasu hukunce hukunce da suke da alaka da jingina, musamman wacce ake yi a yanzu, musamman kuma a ƙauye, musamman ta gonan mutane, wanda zaka ga ba yadda asali akwai jingina, amma shi ma al-masail ko kuma al-ahkam ash-shar'iyya al-muta'alliqa birrahan ba a kiyaye ta sosai wani lokaci, kamar yadda shi ma na bashin masail, mas'alar bashin akwai halal ne, amma wasu abubuwa da suke da alaka sai kaga ba a kiyaye su. To sai mu tashi wannan masail din, mas'ala ta 10, sai kuma mu shiga idan Allah ya nuna mana jibi kenan, tunda gobe Juma'a ba ma zaman tafsir. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.